Duk masu gemunan nan na duniya sun zama gemunan banza, gemunan masara. Suna da ɗaya a ɗakunansu, a gidajensu, ba wani shaki da yake motsawa. Waɗanda kuke kafirtawa, kuke surfa da zagi ba dare ba rana, ɗan Shi'a su suke kai musulun Falastinu gudunmawa.
Ka rasa menene alaƙar ƙasar Saudiyya ko wata ƙasa ta musulmi ta kai ɗauki wa Palestine cikin faɗan da take ita da Isra'ila, wanda siyasa ce ta ƙasashen duniya masu fashin baƙi suna ta yi.
Wai rigimar Palestine da Isra'ila wai magana ce ta siyasar duniya. Wai magana siyasar duniya ce. Ba magana ce da ta shafe shi ba shi a matsayinsa na musulmi. Da jinin da ake kashewa da yaran da ake, wai kaji siyasa ce ta duniya. Magana ake yi ta zubar da jinin 'yan uwa musulmi. Bai kamata ka kawo wata siyasar ka ta gemu da wando da sauransu ba. Bai kamata ba.
Ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Ƙadiriya da suke a nan jihar Kano, ana cewa da shi Malam Musa Alƙasiyuni, wanda a cikin wannan faifan bidiyo yake ƙoƙarin yin izgili ga sunnar Manzo Allah sallama ta gemu da kuma ɗangale tufafi, wanda lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar da wannan suka da kuma izgili yana alakanta hakan da rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar Palestine da kuma Isra'ila da kuma kawo mata ɗauki, wanda wannan abin mamaki ne matuƙa da gaske. Mutum ya ce menene alaƙar ƙasar Palestine rikicinta da Isra'ila da kuma izgili ga wando da kuma a gemu da su kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To amma kamar yadda muka saba, za mu kunna wa 'yan uwa sauti na magana da shi wannan bawan Allah ya faɗa, sannan sai mu ba shi amsa da gwargwadon abin da yake ƙoƙarin yi na nuna izgili da kuma wulaƙantarwa ga tabbatacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Amma a duk faɗin duniyar amma a duk faɗin duniyar nan ta musulunci, musulmi sama da biliyan 1.5 biliyan da suke raye a bayan ƙasa, ba wanda ya kai gudunmawa ta haƙiƙa ga bayan Allah nan sai ƴan uwanmu masu bin tafarkin Shi'a.
Ga abin da yake cewa.
Duk masu gemunan nan na duniya sun zama gemunan banza, gemunan masara. Suna da ɗaya a ɗakunansu, a gidajensu, ba wani shaki da yake motsawa. Waɗanda kuke kafirtawa, kuke surfa da zagi ba dare ba rana, ɗan Shi'a su suke kai musulun Falastinu gudunmawa. Ku Ahlus sunna ba ku iya komai sai fiƙe gemu, sai dingire wando. A ƙasashen ku ma ku fito ma ku yi zanga-zanga, harame ku ba ku isa ba. Duk abin da ake ba wanda ya isa, mutum ko kare bai fito ba a Saudiya.
Oh, yan uwa, wannan maganganu da wannan bawan Allah yayi, wala maganganu ne masu ban mamaki matuƙa da gaske. Ka rasa menene alaƙar ƙasar Saudiyya ko wata ƙasa ta musulmi ta kai ɗauki wa Palestine cikin faɗan da take ita da Isra'ila, wanda siyasa ce ta ƙasashen duniya masu fashin baƙi suna ta yi. Menene alaƙarsa da sunna da ɗan wando wanda yake shi kuma wannan addini ne manzon Allah ne ya koyar da shi? Hatta kai ga ana faɗar miyagun maganganu na suka da taɓa kima ta shi gemu, ana cewa da shi gemun masara, gemun banza. Kuma kai ka ce wani gagarumin laifi ne ƙasar Saudiya ɗin ta yi da za a ce ƙasar Saudiya ba ta, wai sai aka ce wai bata fito ko ta yi zanga-zanga ba. Yanzu ƙasar Saudiya bata fito ta yi zanga-zanga ba sai zama laifi. Malam, zanga-zanga yaushe zama addini? Har da za a yi muƙaranarsa da gemu, a korinta gemu, a kore shi, a aibata shi, a ce da shi gemun banza, gemun masara. Sannan da suka kwanta ba su zanga-zanga ba, kai zanga-zanga kai. Ko wannan jawaban da kake ne kake ganin su ƙasar Saudiyan babu wanda i jawabi mai kama da wannan a cikin ƙasar. Ya kamata mu dinga yin adalci a cikin al'amuranmu, muna duba me ya kamata mu faɗa, menene bai kamata mu faɗa ba. Da akwai maganganu da yawa da ya kamata a faɗa, to amma babban abin da ya fi jan hankali na ifi damuna shine sunnar manzo Allah sallama da aka taɓa. Dan haka babu shakka mu bawa bawan Allah nan amsa akan cewa ɗangale tufafi yayi sama da idan sahu sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka gemu da barinsa shi ma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Amma waccan magana dan Saudiya shi ma zai iya tambaye kai ce da kai ƙasar Baghdad ita kuma wani zanga-zanga ta ita ma, tunda kai kuma ita ce ƙasar da kake tutiya da ita. To Saudiya bata fito ba ta zama ta banza, Baghdad fa wani zanga-zanga ta yi, wani gudunmawa ta bayar, tunda ka ce musulmi sun kai biliyan da rabin biliyan, ina Baghdad ita kuma wani ina ta gudunmawar da ta yi? Saboda ƙasar Iran tana taimakawa sojojin Hamas, sai a zagi wa'yancan, a zagi wa'yancan cikin abin da yake siyasa ta duniya. Ai wa gemu da ɗange da ɗangala tufafi, ai wulakanci irin wannan, ana cewa da shi gemun banza, gemun masara, ana ɗangala tufafi. Ahlus sunna ba ku iya komai ba sai wannan. Ai shi wannan sunna ce ta manzon Allah, kuma a cikin gidanka za mu baka amsa a karama kallah, tare da dukkan girmamawa, amma sunnar Manzon Allah tana gaba da kowa. Babu wani wanda zai taba sunnar Manzon Allah sallama mu daga masa kafa. Kuma wannan jawaban da yayi guda tana da kusan gaba uku, cin amanar ilimi ne da kuma yi wa gida tawaye. Wannan littafi risala ce karama amma mai babban sako a cikinta ta Malam Abdullahi Gwandu, ana cewa da ita Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, tadodin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abdullahi Gwandu kani ne ga Shehu Usman dan Fodiyo, wanda da yawa muna jin kadarawa suna nasabta kansu zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo da kuma dan uwansa. In ka buɗe farkon wannan risala, shafin farko, zaka ga Abdullahi Gwandu bayan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, sai ya ce fa hadhihi akhlaqul Mustafa. Wannan takardu da ke hannunka ɗabi'u ne, tadoji ne na manzon Allah. Famanik tadahu fiha, duk wanda i koyi da manzon Allah fiha a cikin tadodin da za mu kawo maka, safa, malam ya ce zai tsarkaka. Ma'ana in kai koyi da manzon Allah a cikin abubuwan da malam zai kawo maka a cikin wannan littafin, to zaka zama tsarkakakke tunda kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ciki idan ka buɗo shafi na shida, a shafi na shida yana ambato, sai yake cewa wa kana lahu sarawilun, manzon Allah ya kasance yana da wando, wa yalbasul khatama, yana sanya zobe, wa yaj'alu fassahu mimma yali kaffahu, yana sanya ruwan zobansa a cikin tafin hannunsa sallallahu alaihi wasallama, wa yataqanna'u bi ridaihi taratan, wataran yana yin taqannu'i yayyafe da gwadansa sallallahu alaihi wasallama, wa yatrukuhu ala katafihi ukra, wani lokaci kuma sai ya bar gwadan nasa akan kafada sallallahu alaihi wasallama, baya yafe shi akan sa. Sai ya ce wa kana kathiran mimma yaltahu al-imama min tahti al-hinki, wani lokacin yakan yi wa rawaninsa naɗi ya masa amawali, ma'ana ya rufe bakinsa kenan sallallahu alaihi wasallama. Wa kana yakunu ma ashabihi wa azwajihi kawahidin minhum, ya ce manzon Allah akwai kankan da kai, in ka gan shi cikin sahabbansa ko matansa yana rayuwa kamar shi ma ɗaya yake da su, baya nuna cewa shi shugaba ne ba za a masa komai ba, wanda shi komai sai dai a masa, a'a, in ya shiga cikin su yana sajewa da su, ya dinga abubuwa tare da su saboda kankan da kai sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa yakuna fi safari, annabi yana kasancewa a halin tafiya fi saqati ashabihi, a can bayan sahabbansa su yake korawa gaba, shi ya tare musu bayan, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir kenan. Li ajlil munqati'in, saboda inda za su iya yanke hasu a halin tafiya sun faɗi sai ya ɗauko su, wa yardifuhum, sai ya goya su akan gadan bayan abin hawansa, wa yad'u lahum, kuma yayi musu addu'a sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ce wa kanat thiyabuhu fawqal ka'abaini, tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance a saman idan sahu. Daga cikin tufafukan manzon Allah kuma da akwai as-sarawil, wando, kamar yadda malam ya faɗa sama ya ce wa kana lahu sarawil, ya kasance manzon Allah sallama yana da wando. Bayan ya gaya maka wannan a ƙasa sai ce da kai wa kana thiyabuhu fawqal ka'abaini, tufafin manzon Allah sun kasance a saman idan sahu. Ashe idan mutum ya bar wandonsa idan sahu bai saba manzon Allah ba, sunna yi, addini yayi. Kuma Abdullahi Gwandu ya ce wanda i koyi da annabi a cikin su ma zai tsarkaka. Me yasa za ka kai mata isgili? Me yasa dan mutum yana yi zaka masa isgili ya zama abun zunguri a gurinka? Ashe duk masu hankali za su ce to me yasa mutumin nan yake taba sunnar annabi? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za mu canja littafi mu maka bayanin gemu. Shi kuma wanda za mu yi maka shine dan uwan nan naka da aka kama shi a Kano, da ake zargin sa da yayi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yanke masa hukuncin kisa. Yayi littafi Muqaddimatul Azifa a juz'in sa na farko, ya tabbatar da cewa gemu sunna ce ta manzon Allah.
Kai ya ce babu wani ma wanda yake da alaka da ilimi wanda yake shakka akan cewa gemu sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah. Zaka ga wannan a cikin littafin sa Muqaddimatul Azifa, a cikin juz'in sa na farko kenan, shafi na 293. In ka buɗe shafi na 293, babi guda yi al-lihiyatu, to shine yake cewa min ghairil mumkini, yana daga cikin abin da ba zai yiwu ba, an yastahzi'a ahadun yu'minu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, mutumin da ya imani da Allah da manzon Allah yayi izgili bi shay'in da wani abu sahha naqluhu an rasulillahi sallama, da naƙalinsa riwayarsa ta inganta zuwa ga manzon Allah, illa idza kana fi qalbihi wahatun min da'in nifaqi, sai fa idan da akwai munafunci a zuciyarsa. Fa kullu man lahu ilmamun bi ma'rifati sunnati nabawiyya, ya ce duk wanda yake da ido da kulawa a gangane da abin da ya shafi sunnar Manzon Allah, ya arifu bid darura, ya ce yana sani bisa tilas kaunul lihya, kasantuwar gemu, sunnatun min sunanihi sallallahu alaihi wasallama bila raibin. Gemu sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah, babu kokwanto, babu shakka akai. To me yasa kake cewa sunnar Manzon Allah wanda ya bata kake ce mata gemun masara? Me yasa kake izgili wa gemu? Dan uwanka ya gaya maka, kaje kurkuku tambaye shi, ya tabbatar da cewa gemu sunna ce ta manzon Allah, babu shakka, in dai mutum yana da alaka da ilimi. Ashe izgilin da kake yi masa kana cewa gemun masara sunnar Manzon Allah ce, da dan uwanka ma ya tabbatar da cewa sunna ce, dan kai baka bari ba, dan kai baka bar gemu ba bawan Allah, sai kai wa waɗanda suka bar ta izgili. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne, kuskure ne. Sai kuma ƙoƙarin da malamin yake ta yi, malamin yana ta ƙoƙari wurin ya ga yayi promoting abin da yake Shi'a, ya ga ya tabbatar da cewa Shi'an nan su ne suke taimakawa Hamas, Hamas tana yaƙan wannan Isra'ila, saboda haka mutane ne kada a raba ku da su, kaza da kaza da kaza, 'yan izala su suke zagin 'yan Shi'a. Haba malam, farko alaƙa ku da 'yan Shi'a malam ba alaƙa ce take boyayya ba. Muna sane da irin kalmar da ka taɓa gaya wa Sayyidina Umar 'yan shekarun baya da suka wuce, kace da shi yayi wa manzon Allah rashin kunya. Wannan magana sananniyar magana ce. Bayan wannan magana da ka gaya wa Sayyidina Umar, mun ga ka fara halartar tarika tare da 'yan Shi'a, tarikan da dan uwanka ne yake zuwa, yanzu baya nan yana kulle, mun ga kai ne kake wakiltarsa. To la'alla waɗansu abubuwa suna ɗan gudana, shine ka zo zaka fara kare muradan Shi'a, wanda kafin kai da akwai ɗan uwanka wanda yake nan a wannan filin wannan gurin, kasuwar wannan makabartar ɗan dolo, Bazalla, shi ma zaka ga daga cikin jawabansa akwai kalamai wanda suke nuni zuwa ga suka ga hadisan manzo Allah, suka ga hadisai daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, abin da ya shafi taɓa martaba ta wasu da mara wa Shi'a baya cikin kalamansa duka da akwai, ko ƙoƙarin yana ambato mazahib na addinin musulunci yana riskar da Shi'a a cikin su, kamar yadda kafin sa shi ma da akwai dan uwansa dai har wayo Abdul Jabbar din a cikin wannan littafin nasa Nabshul Kamin. Wannan littafin nasa Nabshul Kamin ya rubuta shi ne domin abin da zaka ga an saba shi al'ada, za a ce bisirul Fatiha sai a ce amin bismillahir rahmanir rahim, amin da ake gabatar da ita kafin addu'a kanta ya rubuta littafin. A cikin littafin zaka ga in ka buɗo kaman shafi na 19 ya kawo fasali na nawa kenan zai kama fasali na 3, bayan ya kawo mazhabobin yan Shi'a, wannan mazhabobin mazahibul arba'a na sunna, Shafi'iyya sun ce kaza, Malikiyya sun ce kaza, Hanabila sun ce kaza, sai kuma i kawo mazhabin Shi'a a matsayin shine mazhabi na biyar ga matafiyarsu akan abin da ya shafi cewa amin, ya kawo Ja'fariya. A ƙoƙarin me narkar da 'yan Shi'a a cikin jawabai lokacin da ake sardin mazahibu ahli sunna, sai a dinga sabawa da cewa 'yan Shi'a ma suna cikin su ma 'yan uwa ne. Wannan ɗabi'a ku ce, al'ada ku ce, an san dama kuna da wannan damuwar. To amma wannan abin da kuke yi din shi kangara ce, cin amanar gida ne, cin amanar ilimi ne. Bara mu nuna maka inda abin yake. Wannan littafin na gidanku ne, littafin mahaifinku ne, Alfiyatu Sira. A gan shi shine wannan Alfiyatu Sira. To a cikin wannan littafin na Alfiyatu Sira, in ka buɗe can ƙarshen sa, akwai risalar Wannan waƙen Jawahirul Qala'id fi mali jaddina min al-aqaid a shafi na 105, zaka ga ya kawo wasu baituka wanda yake faɗar matsayar gidan Ƙadiriya da Shehu Abdulkadir dangane da 'yan Shi'a, wanda wannan shi kuma zai baka amsa ka ji cewa shin ahlus sunna da kake wa izgili cewa suna kyamatar 'yan Shi'a, shin suna yin abin da yake shine matafiyar magabatanku, ko kuma a'a sun saba wa magabata, sun saba wa al'ummar musulmi, sun ce a kyamaci 'yan Shi'a ba mutanen kirki ba ne ba, ko kuma a kai ne kake cin amanar ilimi saboda kana ƙulla alaka da 'yan Shi'a don wani biyan wata buƙata, kake son ka ci amanar karatun da hatta a cikin gidanku da akwai shi. Wannan Jawahirul Qala'i duk wanda ya je gidan Kabara zai siye abinsa. Wannan littafin Alfiyatu Sira in ka je ana sai da shi zaka same shi. Ga abin da yake faɗa a shafi na 105, waƙe ne yake cewa: Zakara Abdul Qadir Jilani ustazu ahli sunnati subhani. Shehu Abdul Qadir wanda yake shugaba babban malami na ahli sunna yana ya ambata fi guniyati talibi fi addifirak, a cikin littafinsa Al-Ghunya li talibi tariqil haq, lokacin da yake adda da yake ƙirga kungiyoyi firak ahlib balali kai biti kalatafik, yana ambatan ƙungiyoyin bata domin kada ka baka san su ba ka je ka yadda da su ka bata. Sai ya ce salasatun yatba'uha sab'una, ya ce 73 ne, wa kulluhum fin nari ajma'una, dukkanin su yan wuta ne, illal ula kanu ala nahjin nabi, su sai guda ɗaya tak wacce take akan sunnar manzo Allah sallama wa sahabihi wa hizbihi almuhazzabi. Sai ya ce hasba ma zakarahu almuqtaru, gwargwadon yadda manzo Allah ya ambata a cikin hadisi kenan, wa thabata alhadith wal atharu, kuma hadisi ya tabbata da athar daga gurin sahabbai da tabi'ai akan cewa dukkanin akwai wasu ƙungiyoyin bata guda 72, ɗaya ce ta daidai ce cikin ta 73. Sai ya ce fajanibir rafda wal itizala, dan haka ga shawara, ka nisanci mu'tazilanci, ka nisanci rafdi, shine shi'a wacce take shirki da rafilanci na zagin sahabban manzon Allah. Shehu Abdulkadir, Malam Nasiru, Malam waye, malaman Qadiriyya ga abin da suka faɗa. Farko sun gaya maka cewa ka nisanci shi'a, fajanibir rafda wal itizala, ka nisanci shi'a da mu'tazilanci, rafilanci kenan, wa shi'atal kharqa'a, da wawayen mutane irin yan shi'a, su ne al-kharqa, wawaye, da wawayen yan shi'a su ma ka nisance su, wal jidala, su ma ka nisanci jidali. Sai ya ce na'udhu billahi minal khidlani wan nafsi wal ahwa'i wash shaytani, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin tabewa da sharrin zuciya da sharrin bin son zuciya da sharrin shaitan. Wannan ita ce matsayar gidanku akan yan shi'a, cewa a nisance su, a kyamace su. Ashe yanzu da kuke ƙoƙarin nuna wala'in ku gare su, ku kuke cin amanar gidan, ku kuke saba ma abin da yake shine tabbatacce a addinance, a sunnance. Wannan littafi ne na gidanku ne. Sannan muƙaddara 'yan shi'a sun taimaki Hamas, Iran ta taimaki Hamas. Wannan shi yake halatta yanzu 'yan shi'a duk alfarmar sahabban manzon Allah da suke tabawa ta saraya. Wannan shi yake halatta shi'a cewa zagin Sayyidina Abubakar da suke, zagin Umar da ake, zagin Sayyidina Usmanu da ake yi, zagin su Abu Huraira, zagin su Muawiya da ake yi, zagin su wane ne da ake, su Amr ibn al-As, ta zama iska kenan, ta tashi a banza saboda suna taimakon Hamas. Ya sarayar da tuhumar bid'ar da take kansu, ya sarayar da abin da aka rubuta a cikin littafin cewa a nisance su, nisanta ne zai ta ruguje saboda suna taimakon Hamas. Ya kamata a dinga jin tsoron Allah, a kiyayi yi wa sunnar manzon Allah sallama izgili. Sunna da addini suna gaba da kowa, ba wanda zai taba sunna a ƙyale shi sai an yi bayanin sa, a ce wannan abin da ka faɗa kuskure ne, ya saba wa addini. Addini shine abu Allah, abu manzon Allah. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, baya halatta a ga girman saki yin jawabi. Mutum in ya ji a damuwa ma a ransa cewa an wa wani tsokaci dan ya taba sunnar manzon Allah, shi ma munafiki ne. Saboda manzon Allah yana gaba da shi, yana gaba da kowa sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Babban roƙonmu da fatanmu shine Allah ya tsare mana harsunanmu daga barin afkawa, daga afkawa cikin abin da ya shafi mutunci da sunna da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya shirye dukkanin 'yan biɗa, Allah ya shirye su, ya fahimtar da su sunna, ya sa su gane cewa wannan takala faɗa da yarfe da izgili ga sunna ba shine zai ba su nasara ba. Nasara shine a dawo a riƙe jirgin tsira, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan ɗan martani ne ko jan hankali ko kira da zan yi ga ɗan uwa Malam Idris, Malam Anas Idris, afwan, bisa kalamai da ya fito yayi, wanda ina ga ya kiraye su da raddi ga maulanmu Maulana Sheikh Sidi Musa Al-Qasiyuni qaddasallahu sirrahu al-aziz, akan wasu jawabai da malam yayi a lokacin bikin Maulidin Muhammadiyya da aka gabatar a wannan shekara mai albarka. Akan malam yayi jawaban ne akan 'yan uwanmu na Falastin, wanda duka al'umma sun sani, ba wanda ya jahilci irin ta'addanci da Yahudawa na Isra'ila tare da goyon bayan Amerika da sauran 'yan koransu suke yi ga 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Falastin, ba wanda ya jahilci wannan. To an samu shi wannan Malam Anas ya yi gurguwar fahimta ga malam, ko kuwa zan ce ban san me ya ja shi ba ya yi wa'innan jawabai nasa. Tun daga farko na ga ya kirawo raddin nasa da izgili ga sunna. To ya kamata malam ma tun a farko ya san cewa Maulana Mai Ashfa ba ma magana yake akan wai wata sunna ko wani abu ba. Magana ake yi ta wannan ta'addanci da ake a Palestine. Magana yake ta ta'addancin da yake faruwa a Palestine, wanda shi ya kai shi har ya yi jawabi akan ƙasashen da suke bawa Palestine gudunmawa da sauransu. Malam, bari in fara danna muku shi domin ku ji me yake cewa.
Amma ba assalamu alaikum wa tunanina na ga ana yi wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izgili, ana ƙoƙarin a kawar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin zukatan bayin Allah, kuma a bagiranta a kawo wani abu da yake bata ne domin a ajiye shi a mahallinta. Wannan yana tayar min da hankali matuƙa da gaske.
Kun ga tun daga nan akwai gyara akan maganarsa cewa yana jin haushi, yana jin baƙin ciki ya ga ana kora sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kawo wani abu wanda yake sabanin sunna. To tun daga nan ya kamata ya yi bita, ya karatun ta nutsu akan cewa ba magana ake mata sunna ba, magana ake ta zubar da jini, kashe-kashe da ake na 'yan uwa musulmi da ƙananan yara, magana ake ta kisa na muminai, wanda Allah subhanahu wa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba a gurin Allah. Magana ake ta rai, ta jini, ba magana ake yi ta sunna ko farilla ko wani abu, magana ake ta jini, ta rai, ta rayuka, ba rai guda ɗaya ba, ta rayuka, miliyoyin rayuka da ake ta zubar da su a wannan ƙasa.
Faifan bidiyo da na saurara safiyar yau na ɗaya daga cikin malaman ɗarikar Kadiriya da suke a nan jihar Kano, ana cewa da shi Malam Musa Alkasiyuni, wanda a cikin wannan faifan bidiyo yake ƙoƙarin yin izgili ga sunnar manzo Allah sallama ta gemu da kuma ɗangale tufafi, wanda lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar da wannan suka da kuma izgili yana alakanta hakan da rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar Palestine da kuma Isra'ila da kuma kawo mata ɗauki, wanda wannan abin mamaki ne matuƙa da gaske.
Bari ku ci shi.
Mutum ya ce menene alaƙar ƙasar Palestine da rikicinta da Isra'ila da kuma izgili ga wando da kuma a gemu da suke da su kuma sunna ce ta manzo Allah.
Zan so ku ƙarasa jinsa gaba ɗaya har ya kai ga bayanan malam, domin ku ji bayanan da malam yayi, ku ji kuma yadda malam ya alaƙanta maganar wando da ya da maganar gemu da maganar Isra'il da Palestine.
Muka saba za mu kunna wa 'yan uwa sauti na magana da shi wannan bawan Allah ya faɗa, sannan sai mu ba shi amsa da gwargwadon abin da ke ƙoƙarin yi Nuna izgili da kuma wulakantarwa ga tabbatacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma a duk faɗin duniyar nan ta musulunci, musulmi sama da biliyan 1.5 biliyan da suke raye a bayan ƙasa, ba wanda ya kai gudunmawa ta haƙiƙa ga bayan Allah nan sai ƴan uwan masu bin tafarkin Shi'a. Duk masu gemunan nan na duniya sun zama gemunan banza, gemunan masara. Suna da ɗaya a ɗakunansu, a gidajensu, ba wani shaki da yake motsawa. Waɗanda kuke kafirta, kuke surfa da zaki ba dare ba rana, ɗan Shi'a su suke kai musulun Falasɗinu gudunmawa.
To jama'a, kun ji yadda malam ya magana har ya alakanta ta da gemu. To maganar dai farko, ka ɗau maganar malam ta cewa babu wanda ya kai wa 'yan uwanmu na Falastin gudunmawa in ba 'yan Shi'a ba. Wannan in zai haɗu da duk wani ɗan uwansa na duniya domin ya tunkari wannan magana ba zai iya. Babu wani wanda, ina ƙara maimaita masa har yau, har yau ba na magana wani palliatives ba, su nake magana ba. Ba palliatives ne taimakon ba, palliatives yanzu Palestinians suke buƙata ba. Tallafi suke buƙata na nukiliyoyi da rundunar sojoji kamar yadda Hamas take musu. Abin da suke buƙata kenan, ba palliative suke buƙata ba. Duk duniya kuma wannan kowa ya sani cewa 'yan Shi'a su kadai suke taimakon su da wannan. Duk ƙasashen duniya sai dai mai duk da shi ma ba a ce ba ta, amma dai ba shi suka fi buƙata ba. Palestine bai ce maka, Palestinian bai ce maka yana buƙatar abincin ka ba ko wani shelter ko wani abu. Mayaka suke nema, rundunar mayaka suke nema wanda za su fito su jihadi saboda Allah su kwaci Masjidul Aqsa. Abin da suke buƙata kenan. Maganan malam haka take ko ba haka take ba? Maganan malam haka take. Dan haka ya dawo ya muraji'a, ya ji maganar malam, sannan sai ya ce zai hukunci. Maganar gemu da yake, duk da na ji bai kawo maganar gemu ba, amma maganar wando ya yi istishadi da wata magana ta Shehu Abdullahi na Gwandu a cikin littafinsa Akhlaqul Mustafa cewa ma'aikin Allah yana da wando, amma a gaba ya kawo wani abu da ma'aikin Allah yake da shi kuma yake sawa. Na so a ce da ya maganar wando, ai bari dai mu ji shi.
Ku Ahlus sunna ba ku iya komai sai miƙe gemu, sai dingire wando. A ƙasashen ku ma ku fito ma ku yi zanga-zanga. A rage ku ba ku isa ba. Da abin da ake ba wanda ya isa mutum ko kare bai fito ba a Saudiya.
Oh, yan uwa, wannan maganganu da wannan bawan Allah yayi, wala maganganu ne masu ban mamaki matuƙa da gaske. Ka rasa menene alaƙar ƙasar Saudiya ko wata ƙasa ta musulmi ta kai ɗauki wa Palestine cikin faɗan da take ita da Isra'ila, wanda siyasa ce ta ƙasashen duniya masu fashin baki suna ta yi. Menene alaƙarsa da sunna da ɗangala wando, wanda shi kuma wannan addini ne manzon Allah ne ya koyar da shi? Har ta kai ga ana faɗar miyagun maganganu na suka da taɓa kima ta shi gemu ana
Kun ji fa me yake cewa? Me alaƙar ƙasashen musulunci da Falastin da rigimar Falastin da har za su kai musu ɗauki, da har kuma hakan ya jawo ake maganar gemu da ɗingila wando? Yanzu gemu da ɗingila wando sun kai rai na mumini? Ko da baka yadda muminin ba ne? Bai san cewa Palestinians Ahlus sunna ba ne ba? Mu ji shi jama'a.
Da shi gemun masara, gemun banza. Kuma kai ka ce wani gagarumin laifi ne ƙasar Saudiya ɗin ta yi da za a ce ƙasar Saudiya ba ta wai sai aka ce wai bata fito ko ta yi zanga-zanga ba. Yanzu ƙasar Saudiya bata fito ta yi zanga-zanga ba sai zama laifi? Malam, zanga-zanga yaushe zama addini? Har da za a yi mukaranarsa da gemu, a korinta gemu, a kore shi, a aibata shi, a ce da shi gemun banza, gemun masara. Sannan da suka kwanta ba su zanga-zanga ba, kai zanga-zanga kai. Ko wannan jawaban da kake ne kake ganin su ƙasar Saudiya babu wanda i jawabi mai kama da wannan a cikin irin a cikin ƙasar.
Subhanallah. Subhanallah. An kun ji shi. Shi ba har yanzu ba wai maganar kisan nan yake ba. Gaba ɗaya bata shafe shi ba in kun fahimce shi. Shi ba ruwansa da wani abu da ake a Gaza ko Falasɗin bai dame shi ba. Shi dai maganar gemu an taɓa masa muhabbarsa, gemu da wando.
Shi abin da yake karewa kenan, ba ruwansa da wani maganar da ake ta jini ko wani abu.
Ya kamata mu dinga yin adalci a cikin al'amuranmu, muna duba me ya kamata mu faɗa, menene bai kamata mu faɗa ba. Da akwai maganganu da yawa da ya kamata a faɗa, to amma babban abin da ya fi jan hankali na ifi damuna shine sunnar manzo Allah sallama da aka taɓa. Dan haka babu shakka mu bawa bawan Allah nan amsa akan cewa dangale tufafi ya yi sama da idan sahu sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka gemu da barinsa shi ma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma waccan magana dan Saudiya shi ma zai iya tambaye kai ce da kai ƙasar Baghdad ita kuma da zanga-zanga ta ita ma. Tunda kai kuma ita ce ƙasar da kake tutiya da ita. To Saudiya bata fito ba ta zama ta banza, Baghdad fa wani zanga-zanga ta yi, wani gudunmawa ta bayar, inda ka ce musulmi sun kai biliyan da rabin biliyan.
Kamar yadda ka datso a bidiyon, datso shi ake, amma malam duk yayi magana a kansu, ba iya Saudiya yayi magana ba. Abin da yasa ka ji na Saudiya, saboda Saudiya kusan kamar ita ake ganin ita ce jagoran musulunci gaba ɗaya. Da haka shi sa aka yi aka tsaya aka yi tarkizi akan Saudiya, amma bai ba iya Saudiyar ba ce, an yi magana duk akan ƙasashen.
Ina Baghdad ita kuma wani ina ta gudunmawar da ta yi? Saboda ƙasar Iran tana taimakawa sojojin Hamas, sai a zagi wa'ancan, a zagi wa'ancan, cikin abin da yake siyasa ta duniya.
Ji fa.
Ai gemu
Kun ji fa? Kun ji fa? Wai maganar wai rigimar Palestine da Isra'ila wai magana ce ta siyasar duniya. Wai maganar siyasar duniya ce. Ba magana ce da ta shafe shi ba shi a matsayinsa na musulmi. Da jinin da ake kashewa da yaran da ake, wai kaji siyasa ce ta duniya.
da dangala tufafi, ai wulakanci irin wannan ana cewa da shi gemun banza, gemun masara, ana dangala tufafi. Ahli sunna ba kai komai ba sai wannan. Ai shi wannan sunna ce ta manzon Allah. Kuma a cikin gidanka za mu baka amsa aka raba kalla tare da dukkan girmamawa, amma sunnar Manzon Allah tana gaba da kowa. Babu wani wanda zai taba sunnar Manzon Allah sallama mu daga masa kafa. Kuma wannan jawaban da yayi guda tana da kusan gaba uku, cin amanar ilimi ne da kuma yi wa gida tawaye. Wannan littafi risala ce karama amma mai babban sako a cikinta ta Malam Abdullahi Gwandu, ana cewa da ita Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ta dodin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abdullahi Gwandu kani ne ga Shehu Usman dan Fodiyo, wanda da yawa muna jin kadirawa suna nasabta kansu zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo da kuma dan uwansa. In ka buɗe farkon wannan risala, shafin farko, zaka ga Abdullahi Gwandu bayan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, sai ya ce fa hadhihi akhlaqul Mustafa. Wannan takardu da ke hannunka ɗabi'u ne, tadoji ne na manzon Allah. Famanik tadahu fiha, duk wanda i koyi da manzon Allah fiha a cikin tadodin da za mu kawo maka, safa, malam ya ce zai tsarkaka. Ma'ana in kai koyi da manzon Allah a cikin abubuwan da malam zai kawo maka a cikin wannan littafin, to zaka zama tsarkakakke inda ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ciki idan ka buɗo shafi na shida, a shafi na shida yana ambato, sai yake cewa wa kana lahu sarawilu, manzon Allah ya kasance yana da wando, wa yalbasul khatama, yana sanya zobe, wa yaj'alu fassahu min.
Alhamdulillah. To bari in tsaya a nan, ba sai na cika ku da surutu ba. A nasiha zan masa, jan hankali zan gare shi cewa ya zama mai adalci a koyaushe. Allah subhanahu wata'ala yana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Da haka ya zama mai adalci, ya zama mai buɗaɗɗiyar tunani. Ya zama mai buɗaɗɗen tunani. Magana ake yi ta zubar da jinin 'yan uwa musulmi. Bai kamata ka kawo wata siyasar ka ta gemu da wando da sauransu ba. Bai kamata ba. Kamata yayi ka tsaya, in ba ka tsaya alal akalli ka yi an yi dagan nan da kai ba, ka riƙe bakin ka kai shu. Magana ce aka yi ta gaskiya wacce ba za ta gogu ba. Haka a zama masu adalci da Allah, a zama masu 'yan uwa su zama masu adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.